Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, muna nan muna ta dai tattaunawa akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato istimna'i ko masturbation. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, za magana akan muhimmancin lokaci da kuma damar da mutum ya samu, yadda zai yi amfani da ita ta yadda zai tsiratar da kansa daga afka wannan musiba ta aikata istimna'i. Wato alwaqatu wal firag, wato lokaci da kuma damar da mutum ya samu a lokaci. Anna akbar ni'matani maghbun fiha bin adam huma siha wal farag. Wato yana daga manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa ɗan adam ko bani adam su ne wato lafiya da dama. Duk lokacin da mutum ya samu dama, to gaskiya ya ƙoƙari ya amfani da wannan. Kamar yadda Laraba suke cewa alwaqatu kasayf in lam taqta'hu yaqta'aka. Sannan kuma Laraba suna cewa wato iza kunta fi amrin fakun fi. Au kama ja'a fi hadith, kamar yadda ya zo a wata ma'ana ta hadisi, iyaka an tada'a walau nisfu sa'a. Wato Annabi sallam yana gargaɗin mu cewa wato na hore ka da ka bar, kar ka bari ko kuma ka bar walau nisfu sa'a, ko da rabin awa ne ka bar shi ya tafi a banza, baka yi aikata alkhairin da zaka iya ƙaruwa da shi nan duniya da lahira ba. Duna an yakuna fiha shay'un mufid, ba tare da ka cike wannan rabin awan ba da wani abu mai amfani wanda zai amfane ka, wa nafi'u lidinika, ko kuma wanda zai amfani addininka, wa duniyaka, da kuma duniyarka. Wa illa sai ya kuna hadal farag, idan kuma ka bar wannan dama ta wuce ka ta rabin awa, zai kasance wannan damar niqimatun alal insani, wato kamar wata azaba ce ko kuma wani nadama ce akan ɗan adam, wa muda'atu li dukhuli shaitan, sannan kuma ka bar wata faraga ko wata ƙofa wacce shaitan zai shiga ila jawarihi marra ukhra, zuwa wata gaba ko kuma wani ɓangare na daban, wal udatu ila ma la tahmadu awaqibihi, wanda kuma ƙarshen sa mutum zai zo yi da dama aikata wannan abun da ya san da bai aikata ba. Da haka shi shaitan yana ƙoƙarin ya bar duk ƙanƙantar dama, shi baya wasa da ita, yana amfani da wannan damar yadda zai iya cutar da ɗan adam. Shi yasa shaiɗan yake magana a Suratul A'raf, yake cewa qala anzirni ila yawmi yub'athun. Allah da kansa, domin yana cewa ya Ubangiji ka jinkirta ma har zuwa ranar da za a tashi kiyama. Allah da kansa ya bashi amsa cewa qala innaka minal munzirin, kai da ma kana daga cikin waɗanda aka wato aka jinkirtawa. Allah ya kare mu da shi. Wal faqarati sabiqa, yana daga wa'annan wato 'yan jumlolin da muka karanta wanda suka gabata, ta daha muke za mu ƙara wani bayani annahu bi uzufi shabab, lalle ya zama tilas mu ja hankalin matasanmu wal fitiyati da 'yan mata, anna zawaj min nahiyati, lalle aure daga wannan nahiya ko wannan ɓangaren, bi wad'il araqi amamahum min nahiyati al-ukhra, ya zama mu masu bayani, mu ja hankalinsu akan cewa lalle aure yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya samu dama Lalle lalle yayi ƙoƙari yayi aure, namiji ko mace. Wa kadhalika bi sadaqati su'i. Kuma muna wannan bai hadisin wato yana jan hankalinsu, yana masu gargaɗi ƙoƙarin nisanta kansu dangane da wato abokanai ko ƙawaye wato munana ko marasa amfani ko alkhairi, wa shalal fasadi, wanda suke karkatar da su zuwa aikata wato sabo ko fasadi, wa diya, da ɓata lokacinsu a banza da wofi, wa tasakku idafati ila faragil kabir, wajen kuma jingina wato abin da ya zamanto damar da suke da ita ta rayuwa wajen aikata alkhairi, maimakon su aikata alkhairi su aikata akasin haka, allazi asbaha yamla'u hayati zukur wal inas yawm, wanda yanzu zai iya an waye gari wato mutum yana iya cike damarsa da lokacinsa, namiji ko mace, wajen aikata alfasha, wa iyazu billah. Kullu tilka, dukkan wa'annan ko wa'ancan, kanat asbaban qawiyya, sun kasance wasu dalilai ne masu ƙarfi, min asbabi intishar arti sirriya, yana daga dalilai wanda suke yaɗa wato wannan aikata istimna'i. Wato duk mutumin da ya samu dama bai yi amfani da ita ba, to babu shakka dama shi shaiɗan yana jira, yana kaɗa masa ganga cewa ka je ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Duk lokacin da mutum zai yi wani aikin alkhairi sai ga yana hana shi, me zai sa ka yi da sauransu. Duk lokacin da mutum zai aikata wani sharri yana ƙara ziga shi, ai wannan abu ita ce mafita a tattare da kai, ai baka da kuɗin da za ka yi aure, ai baki da wannan, in kin ce ma zai aure ki ba zai aure ki ba, da dai sauransu. Ya dinga riya mutane sharri, Allah kare mu. A haka a haka har ya je ya aikata, ya jefa shi wajen aikata zina ko kuma ya je ya aikata wannan istimna'i. Wa kathir min alwan al-fawahish, da yawan kuma launukan alfasha duk shaiɗan yana iya sanya mutum ya je ya aikata. Waqana Allahu wa iyyakum shururaha, Allah ya tsallakar da mu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan da kuma dukkan wata alkaba'ira da shaiɗan yake haddasa mutum. Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice akan abin da ya shafi wato sharri na shaiɗan da dangoginsa. Kuma wannan yana nuni akan lalle lokaci yana matuƙar muhimmanci, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokacin. Wato duk lokacin da Allah ya ba mutum lafiya da dama, lalle ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan. Hadisi guda ko hadisai da yawa da surori a dunƙule duk sun yi bayani akan muhimmancin lokaci. Wato duk lokacin da ka ribaci wato ƙuruciyarka kafin tsufanka, ka ribaci kuma lafiyarka kafin rashin lafiyarka ta zo. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya duk albarka a duk abin da muka sanya a gaba. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.